Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya taya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cika shekaru 69 da haihuwa a duniya. Abba ya taya Sanata Kwankwaso a matsayin gwarzo da ya sadaukar da rayuwarsa wajen taimakon al'umma. Gwamnan ya kuma buƙaci 'yan Kwankwasiyya da su ci gaba da haɗin kai da ba munafukai kunya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana farin cikinsa yayin da yake taya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso murnar cika shekaru 69 da haihuwa a duniya. Rahotanni sun nuna cewa gwamnan ya bayyana Kwankwaso a matsayin gwarzo da Allah ya yi wa baiwa ta musamman. A wani bidiyon da Kwankwasiyya Reporters suka wallafa a Facebook, gwamnan ya ce ranar haihuwar jagoran tafiyar Kwankwasiyya rana ce ta tarihi domin tunawa da irin gudunmawar da ya bayar. Sannan ya kuma yi kira ga dukkan mabiya tafiyar Kwankwasiyya da su ci gaba da haɗin kai da aiki tuƙuru domin tabbatar da ci gaba da ɗorewar nasarori da tafiyar ta assasa a Kano. Kwankwaso ɗan baiwa ne, inji Abba Kabir. Gwamna Abba ya ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai baiwa da tausayi wanda ya daɗe yana bayar da gudunmawa ga al'umma tun yana ƙananan shekaru. Sannan ya kuma bayyana cewa tun lokacin da Kwankwaso yake karatu a sakandire har zuwa lokacin da ya zama ɗan majalisa, yana tallafawa jama'a domin kawo ci gaban al'umma. Ya ƙara da cewa Allah ya gama mana komai da ya ba mu Kwankwaso, amma mutane da yawa sun kasa gane waye shi. Mutane ba su san Kwankwaso ba, a cewar Abba Kabir Yusuf. Gwamnan ya ce irin jajircewar Kwankwaso wajen ƙarfafa ilimi da taimakon marayu abin koyi ne ga shugabanni a kowane mataki. Abba ya ce Allah ya musu komai da ya ba su Kwankwaso, duk da haka ya ce mutane da yawa sun kasa gane waye shi. Ya kuma yi fatan Allah ya ƙara wa jagoran tafiyar Kwankwasiyya lafiya da tsawon rai domin ya ci gaba da jagorantar al'umma bisa tafarkin gaskiya da adalci. Abba ya yi magana kan munafukai a Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci mabiya tafiyar Kwankwasiyya da su ci gaba da kasancewa tsintsiya maɗaurinki ɗaya domin tabbatar da ci gaban Kano da kare darajar tafiyar. A cewarsa, ina so in gaya wa al'umma, musamman 'yan Kwankwasiyya, cewa tafiyarmu tana nan daram. Muna tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma duk wasu munafukai ko a gida ko na waje, ƙaryarsu ta sha ƙarya. Kazalika ya ƙara da cewa taron da suka gudanar shi ne karo na bakwai. Yana mai fatan Allah ya sa a ci gaba da gudanar da irin waɗannan taruka masu nuni da ƙauna da haɗin kai a jihar Kano. Gwamna Abba ya gode wa malamai, farfesoshi maza da mata da suka halarci taron domin nuna ƙauna da goyon baya ga tafiyar Kwankwasiyya.